Assalamu alaikum. Buba Galadima ya ce babu ragowar 'yan siyasa na ƙwarai a Najeriya, yanzu haka kowa ta kansa yake yi. To wai menene asalin damuwan abubuwan da suke jawo irin wannan matsalan? Mutane su zo su zaɓi mutum, suna so ya share musu hawayensu, ya biya musu buƙatansu, amma mutane sai su ga akasin haka. Mene ke jawo hakan? Son kai ne ko kuma waɗansu mutane ne ƙalilan wanda suke ɓata abin da ake so? Amma mafi akasarin mutane suna la'akari da cewa idan aka zaɓi mutum domin ya share musu hawayensu, baya bibiya. Sannan su wannan talakawan da suka zaɓe shi a duk lokacin da suka yi magana suka ce ga abin da suke so, ba zai yi magana a kai ba kuma ba zai biya musu buƙatansu ba. Alhali shi ya hau yana kamar shi yana aiki, zai ce wane ka je ka aiki kaza, wane ka je ka aiki kaza. Sannan kuma ba zai ringa bibiyan wannan aikin ya ga menene matsalan abun ba. To Allah sa mu dace.